Yau ma dai kutubar mu kamar kutubobin da suka gabata, saboda yau an samu juma'a ɗai-ɗai har kaman guda biyar, wanda wa'annan makonnin gaba ɗaya ana gamza yaƙi tsakanin musulmai na Falasɗinu da kuma kafurai na Isra'ila da sauran kafuran ƙasashen duniya. Wannan shi yasa muke ganin babu wani abin da ke gabanmu wanda yake tada mana hankali, wanda yake sosa mana rai a rayuwarmu, wanda yake hana mu bacci da dare, ya hana mu sakaci da rana, kamar wannan al'amarin da ke faruwa. Tsawon waɗannan kwanaki 35 a yau, faɗa tana nan ana gabzawa a Falasɗin. Mun ga irin kisan kai na rashin tausayi, na rashin sanin ya kamata, na rashin kunya, wanda kafuran duniya suka yi haɗin gwiwa suna wa musulmai a ƙasar Falasɗinu. Suna koransu daga gidajensu, ga matsi na hana su abinci da abin sha da tufafi da komai. Abin da ya fi ba da mamaki a cikin wannan al'amarin gaba ɗaya, samun wa'yansu daga cikin wa'yanda suke ikirarin cewa su musulmai ne, kuma su malamai ne daga cikin malaman addinin musulunci, wai suna mara wa'yannan kafuran baya. Wai suna ganin abin da suke abu ne wanda yake haƙƙinsu ne su yi haka. Wa'yannan musulman su suka tsokano. Kun ga wannan wauta ne da kuma kwaɗayin abun duniya. Ta ya za a yi mutumin da ya zo ya kore ka daga gidanka, sa'an nan a ce kuma kai ka tsokano shi? To wannan shine abin da ya fi ba mu mamaki a cikin al'amuran nan da ke faruwa gaba ɗaya. Da ba mu zata akwai wani musulmi wanda yake ikirarin cewa wai ƙasar Isra'ila tana da haƙƙi ko kuma tana da gaskiya akan wannan faɗan. Amma sai bayan wato lokaci a cikin wannan jarabawan sai Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da bayyana mana waɗanda suke munafukai a cikin wannan al'umma. Suna kawo hujjoji waɗanda suke ba su da amfani. To amma ba abun mamaki ba in ka duba wai dan malami ya karkata. Dama Allah madaukakin sarki ya gaya mana cikin Alkur'ani cewa shin baka gani rayuwar mutumin da ya koma abun bautansa shine son zuciyarsa ba? Allah madaukakin sarki ya batar da shi alhalin ko yana da ilimi, ba wai jahili ba ne. Wanda Allah ya batar akan ilimi shi yafi hatsari, yafi nisar dawowa akan tafarki sama da wanda Allah ya batar bisa ga jahilci. Idan jahili ne wanda yi ilimi yana dawowa kan hanya, amma wanda yake mai ilimi idan ya tafi bai dawowa. Allah ya ce da haka ya toshe akan zuciyarsa, ya toshe kunnuwansa, ya sanna yana kuma akan idanunsa. Allah ya ce to ka gaya min wane ne zai iya shiryatar da wannan mutumin? Suna kawo hujjoji waɗanda za su daɗaɗa wa Yahudawa, suna son Yahudawa su ɗauke su a matsayin abokanai masoya, suna neman ƙaunar waɗannan Yahudawan. Da haka muna neman tsarin Allah Maɗaukakin sarki daga ire-iren waɗannan malaman. Muna barrantuwa daga su har abada, muna shaida wa Allah subhanahu wa ta'ala ba ma tare da waɗannan malaman. Allah Maɗaukakin sarki yana jarabtan bayinsa kamar yadda ya jarabce mu a yau, saboda ya bayyana mana menene abu, wanne ne abun kirki, wanne ne kuma abu wanda yake na jabu, wa'anne ne musulmai na kirki, wa'anne ne suke musulmai na jabu, Wa'anne ne masu gaskiya, wa'anne ne masu ƙarya, wa'anne ne muminai, wa'anne ne munafukai. Allah yakan jarabce mu dan ya fitar da masu tsafta a cikin mu daga waɗanda suke masu ƙazanta. Allah ya ce bayyuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya bar muminai akan abin da suke akai gaba ɗaya, kowa ya ta cewa ni mumini ne. Allah ya ce ba zai ƙyale su haka ba, sai ya kawo abin da zai girgiza su. Idan aka girgiza aka girgiza, sai ka ga wanda yake na jabo ya fito sama, wanda yake na ƙwarai kuma ya zauna a ƙasa. Ko ba haka ba? Duk abin da kake so ka gane mai kyawunsa da mara kyawunsa, idan ka tsoma shi a cikin ruwa ka girgiza, za ka ga mara kyawun tuni ya fito ya bayyana kansa. Haka nan Allah ya ce ko mutane sun zata za a ƙyale su kawai su ce mun yi imani, sa'an nan kuma ba za a jarabce su ba. Allah ya ce haka nan waɗanda suke gabanin ku mun jarabce su. Mun yi haka kuma don mu san waɗanda suke masu imani na gaskiya, mu san kuwa waɗanda suke ƙarya suna cewa sun yi imani alhalin ko maƙaryata ne. A ranar yaƙin Khandaq ko kuma Ghazwatul Ahzab, duk sunan wannan yaƙin ne. Allah ya ce a wancan karon a shankan muka girgiza muminai, girgiza wanda yake mai tsananin gaske. Muminai Allah ya ce ya girgiza su kuma sun girgizu a wannan ranar. Me ya faru da Allah ya girgiza su? Sai Allah ya ce a yayin da munafukai da waɗanda suke akwai cuta a cikin zukatansu suka rinka cewa ai Allah da manzonsa ba su mana alƙawari komai ba in ba alƙawari na ruɗi ba. Da suka kalli adadin kafurai da kayan faɗansu da yawansu da yadda suka taho sama da ƙasa, suka ce a'a kai, wannan nasara ta mu kafurai ne kawai, mu kan annabi ya yaudare mu, Allah ya yaudare mu kawai, an kawo mu ne da aka kashe mu kawai, ba yadda za a shiga raba akan wa'annan. Shine Allah ya ce an girgiza muminai girgiza wanda yake na gaske. Amma a yaƙin Ahzab da yaƙin Badar da sauran yaƙe-yaƙen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a zamaninsa da bayansa wanda sahabbai suka gabatar, ayoyi ne ga wannan al'umma, ayoyi ne masu girman gaske ƴan uwa. Idan muka koma ga tarihi muka karanta tarihin wa'annan rayuwar wa'annan bayin Allah da yadda suka yi har suka cimma nasara, to za mu gane cewa wato Allah subhanahu wata'ala shi yake ba da nasara ga inda ya so, ba saboda yawa ba. A ranar yaƙin Badar musulmai kwata-kwatansu mutane ne 310, amma kafurai mutane kamar 1,000, amma aka zo Allah subhanahu wata'ala ya ba musulmai nasara. A yaƙin Ahzab musulmai yawansu kwata-kwata bai wuce mutum 3,000 ba, amma kafirai su kuma mutum sama da 10,000 mayaƙa, ga kayan yaƙi kuma na isa. A inda kafuran duniya tsakanin mushrikai na Makka da Yahudawan da ke kewayen Madina da sauran sassa gaba ɗaya suka yi gayya suka zo saboda su gama da musulman da suke Madina, kamar dai yadda suka yi gayya a yau saboda su gama da mutanen Falasɗinu. To amma Allah subhanahu wata'ala bai ba su wannan nasarar ba, da haka muke kyauta zaton insha Allah wannan gabar ma su wa'annan Isra'ila da sauran ƙasashen kafurai ba za su ci nasara ba, kamar yadda kafurai Allah ya karya su a yaƙin Ahzab, haka nan Allah zai karya su a nan ma insha Allah. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake ce mana wani annabi daga cikin annabawa da Allah yake ba mu labarinsa cikin Alƙur'ani, bayan ya fita zai je yaƙi, ya fita da sahabbansa masu yawan gaske, amma sanda Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce su akan hanyar su, Da yawa daga cikin wa'annan abokanan tafiya na wannan annabin sai suka faɗi wannan jarabawa. Kaɗan suka ƙetara tare da wannan annabi. Wa'annan da suka faɗi jarabawa da suka ga adadin wa'annan kafiran da ke jiransu, suka ce ina, ba za mu iya cin galaba akan wa'annan ba yau. Wa'annan mu'minai kuma suka ce a haba, so nawa ƙungiya ‘yar kaɗan suka ci galaba akan waɗanda suke masu yawa, amma da izinin Allah. Da haka Allah Maɗaukakin sarki yana tare da masu haƙuri. Kawai abin da Allah yake buƙata mu al'ummar musulmai mu yi haƙuri, mu daure akan wannan jarabawa. Kada mu karaya saboda ƙarancin kayan faɗa mu ko saboda ƙarancin adadin mu, a'a, muna da Allah. Idan kana tare da Allah, akwai abin da ya kamata ya baka tsoro a ban ƙasar nan? Kai ba duniya kaɗai ba, idan mala'iku da aljani da dabbobi gaba ɗaya za su taru, Allah Maɗaukakin sarki idan ya baka galaba a kansu, akwai wanda zai hana wannan nasara? Allah subhanahu wataala ya samu gani. To wannan ita ce sunna ta Allah Maɗaukakin sarki, yakan ba muminai nasara ta fuskar imanin su, amma munafikai da kafirai su a zaton su yawan adadi da kuma yawan kayan faɗa shi yake kawo nasara. Shi yasa kullum suna nan suna tara kayan yaƙi. Wannan yayin sa ya shige su sake ƙirƙiro wani sabon yayi. Suna nan suna tara mayaƙa, suna ganin wannan shi zai ba su galaba. To amma shi mumini ya san wannan ba dan take ba, saboda hatta a yaƙin Badar da Allah Maɗaukakin sarki ya sauko da mala'iku, Allah ya gaya wa muminai cewa ai sauko da mala'ikun nan an sauko da su ne saboda ku ku samu natsuwa kawai, ba wai saboda su za su kawo nasara ba, a'a, ku samu natsuwa da kwanciyar hankali. Duk wanda ya ji mala'ika ya sauko don ya taimaka mana, ai kun ga zai samu natsuwa da kwanciyar hankali. Allah ya ce to wannan natsuwar kawai nake so ku samu, amma nasara Allah Maɗaukakin sarki shi yake ba da ta. Kamar yadda muke gani a yanzu, tsawon kwana 35 ana nan kayan yaƙi wanda ƙasar Amerika ta tura, Allah kaɗai ya san adadin waɗannan kayakin faɗa, tsakanin jirage da tankunan yaƙi da makamai da komai da komai, har sojoji an tura daga ƙasar Amerika, amma me suka cimma nasara har yanzu? Yar yanki kaɗan sun kasa mamaye wannan yanki, kuma ana nan suna nan suna ta asarar kayakin yaƙi su. Wannan ƙarfi ne na Allah subhanahu wataala, ba ƙarfin mutanen Falastinu ba, ƙarfi ne na Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara musu ƙarfi, Allah ya ƙara taimakawa musulunci da musulmai, Allah subhanahu wataala ya karya wa'annan kafira. A yanzu haka tsakanin yara da mata wa'anda suka kashe mutane sama da 10,000, wa'anda aka tabbatar sun mutu kawai, banda wa'anda suke nan su an binne su a cikin gidajensu, wa'ansu ba a san da su ba. Amma duk da haka fa, gami da taimako na ƙasar Saudiya, masarautar Saudiya tana bayan Isra'ila 100%, kamar yadda na gaya muku satin da ya gabata, makaman da aka harbo daga Yaman, ƙasar Saudiya ita ta kare waɗansu makaman ma kafin su kai ƙasar Isra'ila. Ba ta son abin da ya taɓa Isra'ila. A ci gaba da kashe Falasɗinawa musulmai, amma Isra'ila kada taɓa ta. Me suke nema? Suna neman dangantaka ta ƙudda ƙudda Isra'ila, karnukan Isra'ila. Da haka suna nan suna bibiyan wa'annan kafiran, suna neman yardansu. Wa'ansu malamai kuma mayaudaran malamai, wa'anda ake muggan malamai a cikin al'umma, suna nan sun mara musu baya, suna nuna musu cewa abin nan da suke tafiya akai daidai ne, wai addinin musulunci ya yarda da haka. To wannan munafurci ne, saboda shi mumini bai taɓa yadda da ƙasƙanci ba, ya ƙasƙantar da kai a gaban kafiri, wannan ba ɗabi'a ba ce ta mumini. Mumini ya gwammace ya mutu ta hanyar shahada da ashe ya zauna a cikin wulaƙanci da ƙasƙanci na kafuran duniya. Menene amfanin rayuwar tamu? Idan za mu koma duk yawan nan namu, duk ƙarfinmu, wai muna ƙarƙashin jujjuyawa na kafurai, idan muka gansu mu gudu mu faɗi a ƙarƙashin ƙafafunsu, mu rinƙa fadanci.
Ina amfanin wannan? Gara ashe muna cikin ƙasa ba mu ga wannan wulaƙanci da ƙasƙanci ba. Amma su da suka zaɓi wannan, su ci gaba da rayuwa irin wannan rayuwar, su zauna har abada kada su mutu. Amma ran da suka mutu za su gamu da wa'annan tambayoyin da Allah subhanahu wata'ala zai musu akan wace gudumawa suka ba da akan wa'annan bayin Allah da ake kashewa. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gane. Don haka ɗan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mumini wanda yake mai ƙarfi, wanda zai ba da ransa da rayuwansa da dukiyansa a kashe shi saboda ɗaukakar musulunci, Allah ya fi son irin wannan muminin sama da mumini wanda yake mai rauni. Dukkansu akwai alkhairi a ciki. Wannan mumini ne amma yana da tsoro, wannan kuma mumini ne bai da tsoro. Allah ya fi son wannan mumini mara tsoron nan. Sa'an nan Allah ya ce mana lallai shi Allah Maɗaukakin sarki ya sayi rayukan muminai da dukiyoyinsu, ya ce ku ba da rayukanku da dukiyoyinku, ni kuma zan ba ku aljanna. Haka nan Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani, haka nan yake a cikin Attaura, haka nan yake a cikin Linjila. Suna kisa don neman ɗaukakar kalimar Allah, a kashe su su ma su kashe. Alƙawari ne ga Allah Maɗaukakin sarki, ya yi wannan alƙawarin a cikin Alƙur'ani, Attaura, Linjila. To wane ne ya fi Allah Maɗaukakin sarki shi da alƙawari? Shin za su ba da rayukansu da dukiyoyin sa'an nan su je Allah subhanahu wataala ba zai ba su aljanna ba? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Da haka Allah ya ce ku yi farin ciki ko wa'anda kuka zaɓi jihadi, ku yi farin ciki da irin wannan kasuwancin da kuka yi tsakaninku da Ubangiji. Allah ya ce samun irin wannan ribar shine wato shin nasara mafi girma ga rayuwar dukkan wani mumini. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan imani. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ƙarfin imani, ya tabbatar mana da zukatanmu akan son musulunci da ƙaunar musulunci. Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Ya Allah Maɗaukakin sarki, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Allah subhanahu wataala ya arzuta mu da shahada. Ya Allah, ka arzuta mu da shahada. Ya Allah, ka arzuta mu da shahada. Yan uwanmu da suke cikin ƙunshi, Allah subhanahu wataala ka yaye musu. Allah ka kai musu ɗauki. Allah ka taimaka musu. Ya Allah Maɗaukakin sarki, duk mutanen duniya idan suka yi watsi da su, idan baka yi watsi da su ba, ya Ubangiji, mun yadda da cewa za su ci nasara. Allah Maɗaukakin sarki, ka ba su nasara. Allah ka ɗauka musulunci da musulmai, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Allahumma ansur man nasara ad-din واخذل من خذل الدين يا حي يا قيوم. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين وانصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم نصرا عزيزا يا قوي يا عزيز يا متين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.